Na ma'abota kallon fina-finan Hausa, ga wani sabon shiri wanda ya zo muku da sabon salo da sabon yanayi.
Idan da rai da rabo sai na zama an ganki.
Kai shashasha da Allah, me ya kawo ka nan wajen yanzu?
Shiri ne wanda yake ɗauke da cin amana, yaudara, son maso wani, soyayya, kai har ma da munafurci da ha'inci gami da butulci a wani ɓangaren. Turƙashi, duk waɗannan abubuwa suna cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Ƙanin Mace.
Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu.
Wallahi sai na faɗa muku gaskiya.
Yanzu me damuwarka?
Ina so ne yau da daddare za mu yi wata magana da ke, amma a ɗakin ki.
Yayi, bayan shi fa?
Ba za ki taɓa neman abu a wajena ki rasa ba.
Lamarinsa akwai ban haushi.
Me ke damun ka ne? Da alama kana cikin damuwa. Zan iya sadaukar da kaina saboda kai. Dan Allah ka faɗa min me ke damun ka.
Zo kana tafiya kawai kana ta tunani kai kaɗai.
Rayuwar ka cikin ta ta gargada, mace halin ka bai yi ba. Gashi ka ta cikin gida.
Ƙanin Mace shiri ne wanda zai rinka zuwa muku duk ranar Laraba 20 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 8 na dare akan tashar mu mai suna Mamuwansi TV. Wanda ya rubuta wannan ƙayataccen labari kuma ya shirya shi, Mamu Jalile Haɗeja, matashin furodusa kuma marubuci.
Akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu da ke. Wallahi da ni kika dace, san baki dace da Muktar ba.
Ashe kai shashasha ne? Kar ka manta abokinka ne yake sona.
Duk waɗannan abubuwa suna cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Ƙanin Mace.
Ku ce kawai ku kaɗai, ku kaɗai.
Keke kaɗai ce, daga ke ba ƙari ai.
Alhaji, ka sa na ji daɗi wallahi.
Yau ai haka ya kamata.
Ai kar ka damu. Yanzu ka bari in Allah ya kai mu, ai jira muke zaɓe zai zo na gaba. Yana zuwa ya mu ɗaga mu liƙa da ƙasa.
Aikin mantar da dukkanin maganganun mutane na cewar wai
San zuciya zai saka a gargada.
Ai sai yayi sama ma ya faɗo real.
Ƙanin Mace.
Daidai da saƙon ɗaya bana son rabuwa da kai. Ka sani duk duniya babu wanda nake so sama da kai. Kawai ni amincewarka nake nema.
Ba na ce ki fita daga cikin harkata ba? Kar ki sake shiga gonata, fita. Zan fito miki da ₦50,000 domin ki samu ki gyaran jiki da shi.
Na san komai za ka iya yi. Wallahi wasu ɗan kuɗaɗe nake buƙata, zan yi ɗan wasu uzuri da su. Ko ba zan samu ba ne?
Ikon Allah, haka ake yi? Allah ya shirye ki ke ma.
Da alama kana cikin damuwa.
Kai, a mugun ƙonen nake, ba ni da ko sisi, kawai wasiƙar jaki nake karanta.
Ƙanin Mace.
Baka san cewa nan kan titi ba ne?
Ko ka san cewa yaron da ka kashe ɗan gidan Sanata Sagagi ne? Da a ce sanata ya san kai ka kashe masa ɗansa, da yanzu ya riga da ya ɗau mataki.
Kai? La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina so ka tsaya ka fahimce ni, ka ji me zan gaya ma. Ina son miliyan 5 a hannunka nan da sati 2.
To bari in gaya maka wani abu. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mara imani kamar Sanata Sagagi ba. Ga shi da shegen san 'ya'ya. Kai, bari in gaya maka, da ka taɓa ɗan gidan Sanata Sagagi, wallahi gare ka je baka naira miliyan 10.
Ina fatan ka kalli bidiyon da na tura maka.
A no, da gaske ne wallahi.
Yanzu ya zan yi da wannan abu?
Ƙanin Mace.
Wallahi kaninsa ne, da ni da Alhaji uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Sunansa Yusuf.
Wani Yusuf ɗin kuma?
Wai ya ce kaninsa ne.
Dan mayu. Me ya zo yi kuma da sassafen nan? Ka ce ya jira, Alhaji yana bacci.
Amma Hajiya.
Dakata da Allah, ka je ka faɗa masa abin da na faɗa maka.
To. Kai, kanin mai gida guda. To Hajiya ta ce kai ta zama, Alhaji bai tashi daga bacci ba, ka samu guri kai ta zama daga nan har Mahadi ya bayyana.
Kuma ka faɗa mata cewar ni na zo?
A, na faɗa mata mana.
Wai kamar ni za a yi wa haka a nan, ni da gidan yayana?
Eh, ga me yasa baka fito a dangin mata ba, ko ka fito a dangin maza? Haka za ku kare. Allah ya raba mu da irin waɗannan yayu.
Karka ciwa yayana mutunci, ina fa san yayana.
Tab, ai gani na ya mai da kai so baro. Allah ya taimake gida. Allah ya taya ma.
Kai, wannan waye?
Wannan ai su ne da gida, kanin Hajiya ne.
Kutuma
So baro da ke na an barka baya. Su da gida. Allah wallahi. Wai zafi ba kake ji gumi? Bari in leƙa ɗakin da koma mu huci, ai ta yi.
Ƙanin Mace.